Assalamu alaikum mutan wannan gida, mu ne muku fatan alkhairi. Yauwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wani da wani, ko raba mace da mace insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Misali, idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba. Idan suna so su raba ta da wannan saurayin, to za su yi amfani da wannan sirrin domin su ga sun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne kuma sun hana shi zuwa yaƙi, to za su yi amfani da wannan sirri domin su ga sun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, ya zo yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To indai aka sami irin wannan, ya zama yana cutar matar, yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, wannan sirri ne na farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu ba alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to zai yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu ba alkhairi a ciki, za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron nan yana cutar ubangidan nan, yana zaluntansa, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma maza ne guda biyu suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakan ba alkhairi. Ko kuma kana da ɗa amma banda yawo da mutanen banza, ba shi da aiki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. A taƙaice shi dai wannan sirrin farraƙon, in dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. In har ana so a raba mace da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. In har ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. In dai ana so a raba wani da wata, to in dai an yi amfani da wannan sirri to insha Allahu za su rabu da izinin Allah. To 'yan uwa, sai dai ku yi mana uzuri, mu bisa tsarin yadda muke ba da sirri na farraƙo.
To gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya ce mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to in kuma mun ga wannan abin bai dace ba, bai cancanta, bai kamata ba, to dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya ce zai yi. Saboda wannan tana ma da waƴansu haɗe-haɗe na musamman. Don haka 'yan uwa, gaskiya ba za mu faɗa muku yanda ake ba har sai in mun ji mutum ya yi mana bayani ga akan abin da yake so. In mun ga abin bai kamata ba, kaga shi kenan, dama ba mu faɗa ba. Kuma 'yan uwa da suke wasu ƙasashe duka muna muku fatan alkhairi, irin mutanen Kamaru, Nijar, Libya, Central Africa, Gabon, Mali, Burkina, duk dai muna muku fatan alkhairi. Insha Allah 'yan uwa, Allah ya taimake mu ya biya mana buƙatunmu. Bisalam.